Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A daɗe ana yi sai gaskiya, YAM Ventures kenan, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
YAM Ventures wato Yusuf Abba Motors muna nan a bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Wai yanzu Abu Humairan ne zai yi aure?
Dole aka saka shi. Mahaifiyarsa ta tursasa shi dole ya aure ta. Wanda zai aura ba lallai ba ne mai zaman lafiya da ita.
Wace ce ita?
‘Yar uwarsa ce, ‘yar ƙanwar mahaifiyar Umma ce da ta rasu. Umma Mairo, tun kafin ma a yi auren kar ki so ki ga yadda take mishi, shi kanshi ta zame mishi damuwa.
A'a. Kadda ki ce ita ce wanda kuka samu matsala da ita kwanaki har ta kwanta a asibiti.
Ita ce, amma dai baki faɗa Abba ba ko?
Ai tun da kika ce sirri ne, to na san babu wanda ya sani.
Ta yaya Umma Mairo zan ƙwato wa kaina ‘yanci? Ta yaya? Bayan yarinyar da mahaifiyarsa bakinsu a haɗe yake.
Kin ga Nabila, ai tun da mijinki yana son ki, wallahi ke ce da riba.
Umma Mairo, ni auren ne ba na so. Idan Habu Humaira ya ƙara aure wallahi mutuwa zan yi.
Mutuwa? Ai ko idan har mijin mutum ya ƙara aure shine za a mutu. To ko da gaba ɗaya yanzu babu ko ɗaya a tattare da mu. Bari ki ji in gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, ki ƙwaci 'yancinki a cikin gidanki. Tashi zaki yanzu ki tattara kayanki koma gidan mijinki.
Umma Mairo, wallahi ba zan iya kwasar wannan kayan baƙin cikin ba.
Ya Nabila, na ga kamar tana kuka. Ko ba kuka ba ne?
Ya aiki?
Lafiya lau. Darling. Ne ba aiki ne na ganki a zaune haka ba ke kuma?
Allah gafarta darling, sweetheart. Ka manta yau ba girki na ba ne? Ai yau ban da aiki a gidan nan, shi yasa nake zaune.
Ki dalla mun baki sha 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 kawai. Ki zo ki dinga mun dalin ko dalo. An gaya miki a gidan nan zaman banza aiki ba aiki? Ki tashi ki nemi abin yi ki je ki nace ko ba ki jina?
Bile, tambaya. Na ce ba dan shara da dan wanke-wanke sai in tashi muku a bani omo.
Kai dakata da Allah.
Ina jin ka, ina jin ka.
Bara ni in kawo miki aikin yi. Bara ni ɗebo kayan wanki.
Kayan wanki ko?
Eh.
To shikenan.
Eh. Ke Bille, ki shiga ɗakin ki ɗebo kayan wanki na ciki, ki haɗa mata. Ke kuma ki je ɗaki, akwai sabulu, akwai omo. Ki ɗauko, kina jina? Ga bokiti can, ga tuƙa-tuƙa can, ki ɗebo ruwa ki wanke su. Kin ji abin da na ce?
To shikenan.
Za ki ko
Ai duk zan iya, Allah gafarta mana.
Ko tuɓe miki wannan.
An gama, an gama. In ka gana ma kai tik ma ba komai duk zan wanke.
Abba, yaushe duka aka yi auren namu? Fi sabilillahi da Abu Umaira zai ce zai ƙara aure.
Akan auri mata biyu ma a lokaci ɗaya. Kai ko huɗu mutum yake so ya aura zai iya aura a rana ɗaya. Don haka duk wannan maganganun naki baki da hujja.
Ni fa Alhaji ko ba wai auren da za a yi ba ne ni shine matsalata. Wacce za a aura ɗin. Duk lokacin da aka ce sirika tana da 'yar gaban goshi a cikin matan 'ya'yanta, to wallahi sauran matan sun shiga uku.
Mero, ta dai tashi ta koma gidanta. Kowa da kike gani da halinsa zai zauna. In ya so in ta fuskanci wani ƙalubale nan gaba, sai mu shiga mu ga yadda za a yi a gyara. Amma wannan auren babu mai hana shi sai an yi shi.
Umma Mairo, don Allah kar ku maida ni wancan gidan, wallahi akwai matsala.
Kin ga Nabila, dole ne mu bi maganan abbanki. Ni yanzu abin da za a yi, ki yi haƙuri ki tashi ki tattara kayanki ki koma gida. Ki kwantar da hankalinki. Duk abin da kika ga biki gane ba, ki kira ni a waya. Ki faɗa min, ni kuma zan same shi zan masa magana, sai mu san ta yadda za a yi a warware matsalar. Amma don Allah Nabila, kar ki ƙara kuskura ki maimaita wannan kuskuren da kika yi a baya. Yanzu ki duba ki gani inda da tsautsayi fa, kika je ka kashe irin mutane. Har a gaban Ubangiji fa kin yi kisan kai.
Umma Mairo, Umma Abu Umaira fa har Hajiya take zaga. Tana faɗin duk abubuwan da suka faru da rashin lafiyar da ta yi da sakinta da Abba ya yi.
Kin ji ko? Ai dama na faɗa baƙin halin nan na Tabawa sai ya bi 'ya'yanta, yanzu gashi ya fara cutar da su. Kin dai ji da kunnenki. Yanzu abin da nake so ki tashi ki koma gidanki. Je ki samu Ahmed ya ɗauke ki ya mai da ke gida. Ƙarshen magana ta kenan. Kina ji ko?
Kin ga Nabila, ki tashi ki daure ki koma gidanki. In Allah ya so ya yarda, zan zo gidan kuma zan samu Abu Humaira, zan haɗa har da mahaifiyarsa za mu yi magana da ita.
Lantana, ki bar gidan nan. Na rantse da Allah in baki bar gidan nan ba za mu da kuni da ke a cikin gidan nan.
A haba da Allah. Da kuwa? To kina ganin zan da ku ga ni ga ki ai. Zo ki da kyan.
Lantana, ki bar gidan nan. Ki tashi ki bar gidan nan.
Husna. Ki so na tun da shari'a ta zaunar da ni a gidan nan babu wanda ya isa ya fitar da ni a gidan nan ko Jamilu wallahi. Kin ga biyun nan su suka rage mu kuma insha Allah sai Allah ya musu jinkiri, ina nan babu inda zan je.
Ƙarya kike Lantana, ƙarya kike yi.
A'a, kar ki ja da ayar Allah wallahi. Ki bari dai iya ni da ke, kin ga wannan guda biyun da ya rage mu shi ma kuma insha Allah sai Allah ya musu jinkiri. Muna nan, kin ga ci da sha na yana ƙarƙashin sa sai ya bi ko me ke ko jan baki zan shafa wallahi shi zai siya.
Ina mamaki Kai can kilantana, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mara zuciya yadda kika san kariya haka ke baki da zuciya a rayuwarki ta duniya. An sake ki, ki bar gidan nan mana, dole sai kin zauna.
Ta ma da ya cinye sai da ya tafi aka kashe shi. Albishirinki, duk ƙulla ƙullar da kike yi akan a sake ni gabaki ɗaya babu wanda ban sani ba, da ke da munafukar 'yar aikin naki duka. Na san duk abin da kuke kuma zama daren.
Assalamu alaikum. Gare? Me yake faruwa ne haka?
Jamilu, dan Allah dan Annabi ka ƙara wa matan nan sakinta. Ta tattara gaba ɗaya ta bar gidan nan, na tsane ta, na gaji da ganin ta, kawai ta bar gidan nan gabaki ɗaya.
Wai ke Lantana, wannan wani irin abu ne? Kin ga Husna, ki haƙuri. Tana da gaskiya. Saboda na je na yi tambaya, na tambayi malamai. Lallai akwai ayar da take magana akan cewa idan ka saki mace ya halatta ta zauna a cikin gidanka ta zaman idda a ciki.
Jamilu, biyu suka rage, ka ƙarasa mata biyun mana. An kai mata uku ai babu idda, ka ƙarasa gaba ɗaya mana.
Sai aka gaya miki shi Jamilun jahili ne irin na irin kowa? Ai yana da ilimi. Saki a gurin mai ilimi da mai ibada irin Jamilu ba abu ba ne ba mai sauƙi. Ba zai iya ba saboda yana da ilimi. Haka? Mutumin kirki.
Kin ga Husna, ki yi haƙuri. Abin da bai wuce saura wata 2 ta gama iddar tata ta tafi ba. Ni me ne gidanka da ki ringa damun kanki?
A'a, ba ma a kai wata 2 ba wallahi Abban Ramla. Wata 1 ne da rabi. Yana ina gamawa zan tafi in ban miki daga ke sai mijinki. Ni dai babban burina, dan Allah yaya, ki taimaka, ki bani haɗin kai, mu aiwatar da abin da Ubangiji ya halatta. Kai ki bani kunya, mu rabu lafiya. Yawa, Abban Ramla. Yanzu na ce maka ina ciwon kai, an kama magani. Ok, yana mota to. Zan shiga ciki. Kai mu ko.
Jamilu. Jamilu.
Na?
Kai. Namiji ikon Allah.
Ban gane namiji ba, to namiji me yayi? Menene? Me aka yi?
Babu.
Kishiyata.
Wallahi ina nan gidan babu inda zan je. Yanzu aka fara wasa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala.
Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Allah. Idan na ji ni normal ma gaba ɗaya wani lokacin zuwa zan yi in gyara wajen nan in daɗa faɗaɗa shi ni ma kaina. Tunda kowa da ofis ɗinsa, ni nan haka Allah ya ƙaddara nan ne ofis ɗina. To do, wane ne?
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalamu, muryar da na san in sani. Ah, barka da zuwa sarkin gaskiya da gaskiya. Eh, sarkin gaskiya da gaskiya, malami ba fadan Allah. Ka ga masu kyauta da ayar Allah kuma su tukuci da hadisai. Eh, algafa ta wala.
To Malam Mudi, zan shiga ciki.
To shikenan, a fito lafiya. A fito lafiya sarki na gaskiya. Shi dai kullum dai ya gaji shi dai sai dai a bashi amma bai san ya bayar ba.
Malam Mudi, wani abu kace?
A'a, wai magana ne na ce motar nan taka bari in daɗa duba ta da take waje saboda yara kar su zo su je suna karta ne maka ita saboda dalilan tsaro. Ka san yaran yanzu sai su ɗau kwankwalati. Sai su ɗau kwankwalati ko su nemi dutse tire kwata kaga sun fara rubuta ma lambar, ko su rubuta ma lambar Kano, ko kaga sun rubuta ma Kaduna, ko sun rubuta ma Maiduguri, ko sun rubuta ma Oyo. Kaga wa'annan harufa ne masu dogon abin nan. Sai kaga ana zuwa wajen Falabita wajen mai fenti ana cewa ba daidai ba. Shine wai abin da ka so kanka wai ka so dan uwanka.
Ya isa da Allah. A kula da ita, kada kowa ya zo kusa da ita, balle a karta ta da Allah. Ba jimawa zan yi ba, shi sa na bata a waje.
To ba komai. Sarkin gaskiya da gaskiya.
A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya barka da Alhamdulillah.
Ya wani? An wani lafiya?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Nabila. Habibti.
Ke baki ji ana miki magana ba ne?
Na'am.
Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri. Na san halin da yake ciki kuma ni da kaina ina cikin mawuyancin hali ganin abin da mahaifiyata take miki. Ki ƙara haƙuri don Allah.
In dama Ustaz, dama mun fito ne akan zan miyar da ita gidanka. To amma tun da kuma ka riga ka zo, ina tunanin kawai sai ku tafi tare ko? Eh, ba sai na je ba. Yanzu ke Nabila sai ki bi shi sai ku tafi.
To yaya, mun gode.
Ke yanzu sai ki bi shi.
To mu je.
Sai an jima ko?
To a sauka lafiya.
Yawa.
Mun gode, mun gode.
Shi yasa na faɗa maka Alhaji. Wallahi shi saki tarwatsa rayuwar 'ya'ya yake yi sannan ya rage musu daraja da martaba.
Allah ku?
Allah kuwa Alhaji. Ka ga da baka saki Hajiya ba, da wa'innan labaran ba zai dinga karwaɗe gari ba. Kuma ko da labari aka ba ma wani zai ce ƙarya ne. Saboda yana ganin ta a cikin gidan nan muna rayuwar mu tare. Amma kaga hakan da aka yi sakin nan shi ya ba mu mutane dama su bi su ta yaɗa ƙarairayi san ransu.
Mero, saurari abin da zan gaya miki, kuma ina so ya shiga kunnenki. Ta bawa dai ta tafi, kuma har abada ba zan dawo da ita gidan nan ba. Don haka don Allah, daga yau ɗin nan, daga wannan lokacin, kada a ƙara zancen ta bawa a gidan nan. Wallahi ba na so, ko da wasa. Kin ji?
Shikenan.
Insha Allahu Alhaji, ba zan ƙara yin magana a kai ba. Dama ina nan ina zaune tun ɗazun ina zaman jiran ka ka dawo in ji yaya. Ya kuka ƙare da 'yan sanda?
Wato mun je Mero, in kika ji abin da na ji, abin ke ma sai ya baki mamaki. 'Yan sandan da suke division ɗin unguwar kakaf ɗinsu tsoron ɗan gwaggwa suke ji.
Tsoro kuma?
Ƙwarai da gaske. Saboda DPO sun yi 2 zuwa 3 waɗanda suka rasa rayuwarsu wajen ƙoƙarin sun hana ɗan gwaggwa abin da yake yi. Kuma ɗan gwaggon nan da kika gani ya yi aure na mata sun kai 50. Duk lokacin da ya aura sai ya azabtar kuma ya sake.
To yanzu kana nufin mu barta a cikin gidan nan kenan?
Ai ba na ce za a bata a gidan ba ne, amma dai sai mun bi a hankali za mu san yadda za mu yi mu fitar da ita.
Ni fa ga Alhaji. Ko ma menene, ni dai ba zan bar 'yar uwata a wannan gidan ba, wallahi sai na ciro ta.
Ke Hanne, ai gwamma ki tashi ki yi wankin nan tun kafin malam ya shigo ya same ki, domin yau idan ya shigo gidan nan ba ki yi wankin nan ba, ba ƙaramin duka da ki sha ba.
Mulle, da duk abin da zai sai da i wallahi na gaji. Zan yau ni ban saba da wannan wahalar ba. Ina. Ko ina gaɓoɓi na ciwo yake?
Kin ga Hanne? Ki wa kanki sutura, ki rufa wa kanki asiri, wallahi ki yi wankin nan. Domin wallahi azim ina tausaya miki.
Tambaya hutawa nake yi. Ni dai ku bari in huta dan Allah dan Annabi sai in ci gaba. Na gaji.
Ni ina tausayin ki.
Hanne? Na ga ba abin da kika yi ma yi.
Allah gafarta, ni fa gaskiya hutawa nake, kuma ni tunda nake ban taɓa irin wannan wankin ba, ni ban saba ba. Ban taɓa yin irin wannan ba wallahi.
Eh, gaskiya ne, baki taɓa yin wanki ba. Na yadda baki taɓa yin wanki ba. Amma kin saba da duka?
Duka kuma?
Eh.
Wani irin duka kuma?
Za ki gane yanzu. Tambaya. Ina bulalata?
A'a, bulala ka ai ba ta guri na, amma bulle kada ka da ita. Ina tunanin tana ɗakin bulle. Ko?
Ke bulle ai ke ki ɗauko musu mayyata. Yawwa! Na ce ba.
Muhammad.
Za ki yi ko ba za ki ba? Kin gaji ko ba ki gaji ba? Tambaya nake, kin gaji ko ba ki gaji ba? Kin gaji ko ba ki gaji ba?
Al-Yusra Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Hajiya ɗazu ya zo ya ɗauke ta suka koma can. Amma Hajiya baki ganta ba wallahi, abin tausayi sai da na tausaya mata.
Ai uwar miji bata yi ba. Wallahi ni da yara ki bani dama da na je na zaune a kanta. Saboda dole irin wa'annan sai da barazana. Tunda na san ustaz ai ba iya sake ta zai yi ba. Ko da ita kanta uwar ba ta yarda saki Nabila ba. Tunda motan da yake hawa ma ai Alhaji ne ya sai mata, ya sai mishi. Sannan kuma ya zo ya kawo mishi shago, ya buɗe mai shago, ya sa mai littattafai na addini kala-kala yana saidawa. Kin ga ko dan haka ai ba ta so a saki Nabila ba.
To yanzu akan hakan kawai sai ki je ki zaune ta?
To ai na ga lamarinta ne kamar ba ta da hankali. Tunda na ga kuma ba ta da godiyan Allah.
Hai, Bilki kenan. So kike dai kawai auren yarinyar nan Nabila ya mutu ko?
Ya kenan. To in auren ya mutu sai me wa yake rana ita da su? Wallahi su ne a rana ko ya aurenta ya mutu. Ita fa ba ta rasa miji ba ko ya aurenta ya mutu. Shi kuma duk wani tallafin da yake samu daga gun mahaifinta daga ranar ya yanke. Sannan kuma ita kanta uwar sai ta gane ta yi kuskure saboda ga ran da Nabila ta bar gidan dole miyan gidan ya canja.
Hajiya, ai Umma mai ramata ce za ta je can ta same su su zauna.
Hakan ma ya yi daidai idan mai ran ma ta je ya fi ma kawai ya fi sauƙi.
Gaskiya ya ta ba mu yi wannan lalacewan ba, haba. Sai ka ce ba mu ba?
Wai ke yanzu Bilki yaushe za ki yi hankali ne? Ya kamata a ce zuwa yanzu duniyar nan ta koya miki hankali.
In dai wannan ne hankalin yaya ba zan taɓa koya ba saboda in aka taɓa ni wallahi ba zan iya ƙyalewa ba. Da yake ta fi Nabilan ba, wai dan Allah yaya me yasa kika zama salin alin ne yanzu? Haba yaya shikenan komai kin sake dan Allah niki banni in je gidan nan da kaina.
Umma Balki, fitina fa a kwance take. Me yasa kike so ki tayar da ita? Ki tuna fa duk wanda ya tayar da fitina fa Allah ya tsine mishi.
To ai ba mu muka tayar ba, uwar ustaz ɗin ne tsinanniya ya cike ta da fitina.
Ni zan tafi kawai. Zan je in gaishe da surukarki.
A ka samu wacce kake so ne?
Wallahi ai an dace Hajjaju. Da ƙyar.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin. Amin summa amin.
Bilki, ki yi haƙuri. Na san yanzu wannan abun
Na san iya tuna maki ne da Lela. Kuma Lela babu wanda ya isa ya kashe ta. Ba wanda ya isa ya kashe mana ita. Kwananta ne kawai ya ƙare. Sai dai mu mata fatan Allah ya mata rahama.
Haka ne, na sani kuma na fahimta, ba wanda ya kashe ta daga Allah ne.
Kishiyata.
Amma ban da lalacewa a ce wai kina gidan miji ki ce baki iya wanki ba ko ba za ki wanki ba. Wai wa ya gaya miki cewa gidan miji gidan hutu ne? Baki san a nan zaki nemi aljanna ki ba?
Malam, na ga cewa ni amarya ce, bai kamata a ce ina irin wannan aikin na wulaƙanta kai ba. Eh, ni fa amarya ka ce fa darling.
Kina larabin baki jahila kawai, in kika ƙara zan zabga miki wannan bulalar. Eh?
Ni fa amarya ce fa.
Baki san dan gogo ba kenan. Ai ban san adadin matan da na aura a gidan nan ba, daga 'yan mata zuwa zaurawa zuwa ma wanda nake kashe auren su in aura. Kin san da cewa akwai waɗanda suka zo akan in raba musu aure kuma ni in mallake su, akwai waɗanda suka zo kuma su mallaki mijinsu ni kuma tarko na ya kama. Waɗansu kuma in baki sani ban sanar da ke zuwa suke akan suna so su kori kishiyoyinsu, ni kuma nan ɗan gwaggwa nake mallakar su in mai da su matana. Yawwa. Ai yawanci mafi yawancinsu ma zuwa suke akan suna son ƙarin matsayi a wurin mazajensu, ni kuma na da ni suka dace domin in musu tarbiyya irin wannan. Kina ji na? Maza maza ki gama wankin yanzu, kuma kina gama wankin nan ina ɗaki, ki zo ki same ni yanzu. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Na fa gaji fa.
In kika iya aljanu zan sa su ɗauko ki.
Aljanu?
Eh.
To ga ni nan zuwa.
Aha, wanke fa.
Anya kin taɓa yin abinci mai daɗi kamar wannan kuwa?
A hawa, ka ji shi daban ne?
Gaskiya yayi daɗi.
Allah nawa?
Wallahi. Ai baki san wani abu ba. Ke ma kanki kin ƙara kyau sosai.
To ai ya kamata ka min kyauta mai girma.
Kyauta kike so? To shikenan. Na baki kaina da dukkanin abin da na mallaka.
To ai wannan dama nawa ne. Lallai kam, ka ce zan zage in darje, in kwashi gidaje da motoci da naira kenan.
To kin ga, ki kwashe komai da komai. Kawai abin da nake so da ke guda ɗaya ne. Ki bar min gida ɗaya, da mota ɗaya, da miliyan 1, sannan da ke kaɗai.
Allah mijina?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya bar man kai.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire.
Da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Sannu amaryan baba.
Ke ƴar shi ce?
Eh.
Amma ina kika shiga tun da na shigo gidan nan ban ganki ba?
Na je ƙauye gun mamana.
Kina nufin ba mahaifiyarki a cikin gidan nan?
Ita ce ta 15 da ya saka.
Ha?
Kan zaka ta tsufa gidan mijinta. Na ji jiya kin sha duka.
Na sha ɗan karen uban duka, amma duk da haka ƙara son mahaifinku nake yi wallahi.
Shi yasa na ce bari in zo in jajanta miki. Kina buƙatar taimako?
Taimako kuma?
Eh.
Wani irin taimako?
Ga ni nan.
Kina da waya?
Ina da ita.
‘Yar uwata nake son na kira. Sai ta na son na gaya mata inda nake da kuma halin da nake ciki.
To, bari in ɗauko miki.
To buɗe buɗe waya sai in karanta miki lambar.
Faɗi lambar.
070433.
To, waye kuma wannan kuma?
Ta shiga. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Eh, Mera ni ce ‘yar uwarki Hanne. Eh.
Inna lillahi.
Ga yadda Allah ya mai da ni Mero. Hukuma kan hukuma, azaba kan azaba, masifa kan masifa, bala'i kan bala'i. Abin ba sauƙi, ba sauƙi. Wallahi tallahi. Ina na ce bari in gaya miki. Ki taimake ni don girman Allah ki min addu'a Mero fita daga cikin wannan hukumar. Ki min addu'a fita daga cikin wannan hukumar. A cikin bala'i da masifa.
Kin ga yaya Hanne, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki yi shiru. Gani nan zan zo gidan nan yanzu nan kuma insha Allah sai na fidda ki. Ko da kuwa hakan zai sa in rasa raina.
Eh? Kan ki kuskura ki zo. Wallahi idan kika zo komai zai iya faruwa. Ki zaman ki. Ina dai gaya miki ne kawai ki taya da addu'a.
Kin ga yaya Hanne, ki kwantar da hankalinki kawai ki shiru, wallahi sai na zo. Na ce miki yi shiru ko gani nan zuwa.
Haba, Mero ina gaya miki wallahi ba da iya mutane ke rayuwa ba. Har da aljanu. Aljanu ma baƙaƙe. To shikenan, shikenan Mero. Kadda ki kuskura ki zo dai. To.
To a kike waya?
Wallahi ‘yar uwata ce, ƙanwata ce ta jini.
Me yasa kika faɗa mata?
Wallahi ni ma ban san dalili ba, gani dai abin da ya zo mai min na ga kamar ya kamata dai in gaya mata halin da nake ciki. Eh. Kin gane? Gani ne duk duniya ba ni da wata sama da ita. Shi yasa na ce gara in faɗa mata. Wallahi.
Kishiyata.
Yawwa, hello Alhaji. Dama ina so ne in gaya maka ina so zan je gidan yaya Hanne yanzu. Ka ga Alhaji, sai dai fa ka yi haƙuri kawai ka gafarce ni. Dan ni yanzu maganan da nake maka ma na shirya wallahi sai na je. Ka yi haƙuri kawai. Sai na dawo kawai.
Cibiyar Almubaraka ce. Wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.